To, bismillahir rahmanir rahim, shafi na 42 ko? Aqdus salam. Kullin ciniki na nau'in salam ko na nau'in salaf. Ana kiran wannan kulli na ciniki salam, ana kiransa salaf. Aqdus salami shi kullin mu'amala ta ciniki da ake kira salam, huwa aksul bai'i bil ajali. Shi ciniki ne da yake akasi ko yake hannun riga da cinikin da ake kira na bashi. Ba za a biya kuɗi ba sai zuwa wani lokaci. Shi kuma wannan ba za a ba da kaya ba ne sai zuwa wani lokaci. Albai'u bil ajal ko albai'ul ajili ko bai'ul ajali. Shi wannan ciniki za a karɓi kaya yanzu, mai saye zai karɓi kaya yanzu, mai sayarwa ba zai karɓi kuɗi ba sai bayan wani lokaci. Sunan wannan menene sunansa? Sunansa albai'u bil ajal, sunansa bai'ul ajali, ko bai'ul ajal, duk dai ana kiransa da shi. To shi kuma salam akasinsa ne wannan, sai a juya a ce shi kuma salam ciniki ne da za a ba da kuɗi, wanda ya sayar zai ba da kuɗi. An fahimta? Wanda menene za mu ce? Wanda ya saya zai ba da kuɗi, amma shi ba zai karɓi kaya ba sai me? Sai zuwa wani lokaci. Kaga akasin abin kenan. Yawwa. Fa huwa tamwilun lil muntiji. Shi kasuwanci ne ga kayan da ake fitarwa. Lil muntaji kai, ba lil muntiji ba. Da kayan da ake fitarwa. Shi salam yana iya zamantowa cinikin hatsi ko wani abu wanda ba hatsi ba, ko mota. An fahimta? Idan hatsi ne, wannan shine abin da mu a nan muke kiransa da Hausa cinikin ba da kaka. Yanzu farkon damina ne, saboda haka kai na san ka manomi ne, amma kuma ta yiwu baka da ƙarfi sosai, baka da jari. Zan baka miliyon 100 domin ka buɗe gona, a samu wadata, ka sai taki, ka sai wane ne. Miliyon 100 ɗin nan ina son shinkafa ne buhu kaza. A yanzu dai buhun shinkafa a kasuwa mu ce 50,000 ne, amma ana tsammani watakila in a kaka ne buhun shinkafan ba zai wuce 40,000 ba. Saboda haka yanzu ni ina zan sayi shinkafa a wurinka a kan kowane buhu 40,000, duk da yanzu a kasuwa 50,000 ne, har na miliyon 100. An fahimci abin? Shi mai saye yanzu ya samu arha. Yanzu ya sai shinkafa lokacin kaka za a kawo masa shinkafa kaza. Ta yiwu ma kuma ya ce da 50,000 ne yanzu a kasuwa, yanzu ne kuma zan sai a 30,000, gwargwadon da yadda ittifaƙin kowa da yadda ya san zai fa'idantu. Fa'idar shi mai sayarwa, duk da bai mallaki kayan ba, amma ya ƙware ya iya aiki, shi ne yanzu an wadatar da shi, yana da kuɗin da zai buɗe aikin gona ya samu abin nan. Shi kuma wanda ya ba da kuɗi, shi kuma fa'idansa shi ma za a bashi, zai karɓi kaya da araha. An fahimci abin? Wannan ana kiransa bai salam.
Ba da kaka idan na harkar hatsi ne. To kamar yadda na ce, ba sai hatsi ba, ko motoci ne. Ana iya bai salam a mota misali. Ce ina son mota model kaza, irin ta a yanzu in ka je kasuwa watakila mu ce miliyan 5 take ko miliyan 10. Ni yanzu zan baka kuɗin motar, amma ba zan karɓi motocin ba, ba za ka kawo ba, za mu yi ajali watakila sai nan da wata ko 6, don za mu kaddara watakila za ka yi odan su ne a wani wuri ko daga wata ƙasa, jirgin ruwa za a ɗauki lokaci ko wani abu haka. To almuhim dai, bai salam shine shi mai saya zai ba da kuɗi, amma ba zai karɓi kaya ba sai zuwa wani lokaci. Amma fa'idan wannan ciniki shine shi mai saya zai saya da araha, ribansa kenan. Shi ko mai sayarwa ribarsa dama yana nan matsi, bai da kuɗi, bai da jari. Yanzu kuma an samu masa kuɗi da yawa wanda zai iya saya da yawa ya ci riba. Wannan arhan da zai sayar ɗin nan ba zai iya cutar da shi ba, gaba ta kai shi zai samu wani riba har yanzu, wataƙila wannan ma ya yi sanadin watakila miƙewarsa a kasuwanci. Kun gane? Ta shi ne mana fahuwa tamwilun, kasuwanci ne shi salam ɗin nan, bai'us salam ko aqdus salam lil muntaji alladhi yuhsalu ala ko yuhassalu, da wato harkar kasuwanci ne ga kayan nan muntaj, lil muntaj, kayan nan alladhi wanda yuhassalu za a samar da shi ala thamani sil'ati, akan kuɗin kaya inda al'aqdi, a lokacin da aka ƙulla cinikin. Idan mun ce buhu 40 40 ne, to shikenan haka za a kawo kayan. In mota muka ce akan miliyan 5 5 ne, to a haka dai za a kawo maka motar. Muqabil iltizamihi bi taslimi silati, shi kuma mai sayarwa kenan za a ba shi kuɗi a cikin muƙabilin shi kuma ya ɗauki alƙawarin zai kawo kaya fil mustaqbali, a lokaci mai zuwa. An gane? Fa huwa bizalika kenan wannan kullin ciniki da wannan tarifi da muka yi bayani, yunshi udainan ainiyan, kaga yana kawo bashi kenan, yana tabbatar da bashi ko yana kawo bashi na aini, Bi kamiyatin min as-sila'il mabi'a, na yawan kayan da aka sayar. Ana binka kaya, idan miliyan 100 da ka bayar ɗin nan zai sa buhu 1000, kaga kai yanzu akwai buhu 1000 a kanka. Shi yasa ma in lokacin ya zo na sallama ba za ka kawo mana uzurin a ko ba kai noma ba, mu ba ruwanmu da kai noma ko ba kai noma ba, amfanin gonanka bai yi kyau ba, ruwanmu. Dama shi yasa ma sai an daga cikin sharaɗin dole a tabbatar lokacin da aka yi alkawarin za a ba da kayan nan, za a iya samun kayan ko a kasuwa? Eh, za a iya samu, domin ko da baka noma ba, ka je sai ka je ka sai a kasuwa ka bashi kayansa. Kun fahimta? Yawwa. Na'am. Abin nan bi kamiyatin min as-sila'i al-mabi'a yustahaqqu taslimuha fi ajalin muhaddada, wanda ake cancantar a karɓi kayan karɓansu fi ajalin, a cikin ajali muhaddad wanda aka iyakance, fil aqdi, a lokacin kulle cinikin ko mu'amalar. Kama ya zaru dai, kamar yadda yanzu zai bayyana fi shakli, a wannan hoto, wannan zane da aka yi na lamba 6, gashi kuna gani ko? Ku duba inda aka yi nan, kaga sai aka ce bai ussalam, aka ce addafu inda al-aqdi ko aqdun ala taslimi sil'atin fil mustaqbali ko, wato abin nan addafu inda al-aqdi, wato ba da kuɗi a lokacin da aka kulle ciniki, ba ba da kaya ba, ba da kaya kam sai daga baya. Nan gashi nan, nan ga muzari, manomi misali, To, ga manomi ga banki. An gane? Yawwa. Banki na iya ba manomi menene? Rance, ce zai sai kayansa kaza misali. Ko abin nan, ko ma abin nan, abin nan ɗin, ko akasi, duk daidai yadda aka yi. Yawwa. To, wa bai'us salami, shi ciniki na salam, ya tabammanu nafsa at-tahlil as-sabiq lil fariqi bayna as-saman al-hali. Shi ma yana kunshe da nafsin bayanai da aka yi a wancan bayanan da suka gabata, inda ake samun bambanci bayna as-saman al-hali, tsakanin kuɗi inda za a yi cinikin ba ni in baka. Domin kai yanzu da kace kana son buhu kaza na wajen miliyan 100, inda hannu da hannu ne, farashin su ba kamar yadda yanzu yadda ka saya ba. Yawwa, za a samu bambanci saboda kai gap ɗin da aka samu na lokuta da dama da kai ba za ka karɓi kaya ba. Haka kuma wancan mu'amalar ma ko da ka ba da kaya, da ka ba da menene? Ka ba da kaya ba ka karɓi kuɗi ba. Nan ma za ka ƙara kuɗin saboda ka ba da kayanka amma ba ka karɓi kuɗi ba. Saboda haka lokacin da za ka karɓi kuɗi dole a ba kuɗi ɗan dama. An fahimta? To shine ma'anar ya tabammanu, yana ƙunshe da nafsat tahlil, wato asal ainihin shi bayani. A tahlil ina nufin bayani asabiki da ya gabata game da lil fariki, saboda game da bambancin da yake baina saman hali, tsakanin ciniki, tsakanin kuɗi wanda za a bayar hannu da hannu da taslimi silatin ajila, domin ba da kaya wanda yake ba yanzu ba. Ko wasaman iza kanat as-sil'atu tusallamu inda al-aqdi aiba. Haka nan kuma shi ma ciniki, kuɗin idan ya zamanto kayan za a ba da shi lokacin da ake ƙulla ciniki. Kusa akwai bambanci kamar yadda muka yi bayani. Yawwa. Wa bi ma'anan akhar, a wata ma'ana daban ko a bisa wani tsari daban yadda watakila zai ƙara fita fili, fa inna thamana fi aqdi salami, shi kuɗi da za a bayar a game da mu'amala ko ƙullin mu'amala ta salam, to za ga kuɗin ya zamanto aƙalla ko aƙallu min thamani, za kuɗin ya zamanto yana ƙasa da kuɗin da laukana taslimu sil'ati inda al-aqdi aiba. Kuɗin da za a bayar za ga yayi kaɗan inda za a kwatanta shi inda kayan hannu ne take za a abin nan. Walaƙar sammahu fuqaha'una turathiyuna, wato maluman fiqhun mu na gado, abinda za ka tarar a cikin risala ko ka tarar a cikin muktasar da sauran su mudawwana da sauran tsoffin littafai, ma'ana shine al-fuqaha'u turasiyuna. Su yake kiran su anan al-fuqaha'u turathiyuna, wato maluma na gado, wato tsoffin maluman.
Gargajiya ke da malam.
Na'am?
Na ce malaman gargajiya ke.
A to ai bai kira su maluman gargajiya ba. Aka ce gargajiya din kamar akwai kushewa, amma zai gwada maka yawwa wanda ba akwai maluma na bankin musulunci wanda su sun kawo tsare-tsare da kuma sun kiyasta wasu mu'amaloli wanda kuma don yi ittifaki su waɗannan abin nan product ɗin, idan da za ka je cikin tsoffin littafin fiƙo ba za ka same su ba, amma kana iya tattara su ko kuma kana iya kiyasi da su. An fahimci abin? Yawo. Saboda haka yin ta'abiri ko yin bayani da cewa fuqaha'una ko al-fuqaha'u turathiyuna akwai ladabi a ciki. An gane?
Sabanin ya zo bayanin conventional bank ko banks, bankin da Turawa suka kawo, yana kiransu bankunan gargajiya. Su a nan kaga tun da shi yana kushe musu, zai yana kiransu bankunan gargajiya, amma ba ya kiran abin nan tsoffin maluman fiqh da cewa maluman gargajiya, ba a kiransu haka. Maluman mu na gado. Yawwa, ka san abin da zaka ga ko da bai fi ka shekaru ba dai kirki abin ba mamaki ya zamanto watakila ya ɗan ɗara ka shekaru haka. Da. Walaƙar sammahu fuqaha'una, maluman munafiku at-turasiyun suna kiransa ko sun kira shi da bai al-mustarkhisin, wato cinikin masu neman sauƙi. Maluman sukan kira shi bai salam, bai ume cinikin masu neman sauƙi sauƙi. Ka san kowa ɗan nemi sauƙi. Shi wanda aka ba shi kuɗi yanzu an tara masa kuɗi hannu, da baya da kokobo, yanzu ya zama mai kuɗi, don kuɗin ya zama to halal ɗinsa. Ana gama wannan ciniki aka ba shi miliyon 100, miliyon 100 nan nasa ne. In gida zai gina dai ya rage nasa, in dai dama wata 6 aka yi, dole sa wata 6 na yi ɗin nan sai ya kawo wannan hatsi. Amma dai wannan kuɗi dai ya zama nasa. Shi yasa ma babu laifi a nemi bamani ko raha'in wanda zai baka bashi miliyon 100. Kaga sai ka tabbatar ko yana ya mallaki wani gida, don kar a zo ya ce maka gonarsa ba ta yi kyau ba. Dole sai ka duba, watakila za ka dogara, to ai gonar ba ta yi kyau ba, alƙali zai iya sai da gidansa, kaddaransa kaza wuri kaza, kaddaransa kaza wuri kaza. An fahimci abin? Yawwa. Zalika li anna al-mushtariya, dalili kuwa shine shi mai saya fi aqd salam, a kulli na salam, yadfa'u juz'an min, mai saya kenan, yadfa'u juz'an, zai ba da wani yanki ko min mukawwanati tharawati ko mukawwinati tharawati, na daga wani abu na dukiyarsa, inda al'aqdi, lokacin me, lokacin kullin ciniki. Wanda ya ba da miliyon 100, ai wani abu ne na ɓangaren dukiyarsa ya bayar, kuma ba tare da an bashi wani abu ba take. Yawwa. Saboda haka fa yaksaru bi zalika manafi as-saman, kaga zai asaran kuɗaɗen nan da suka fita daga hannunsa, wanda da in suna tare da shi, wataƙila zai dan kasuwancin sai dan ƙara samun wani ɗan riba ko wani abu. Shine ma'ana yaksaru, fa yaksaru bi zalika manafi as-saman haza ila wannan dukiyar, wannan kuɗin, ila an yahina mau'idu taslim, har zuwa lokacin da za a kawo masa kaya yayi. Fa huwa yaqbalu hadhihi al-khasara, shi wanda ya sayi kayan ya ba da kuɗi ba tare da kaya yana ganin kaya ba ko kaya shi gwaninsa, ya yadda ya karɓi wannan hasarar. Liqa'a an yu'awwada, amma saboda za a biya shi anha bin qifadin fi saman sil'a, ta hanyar mu ce arha ko me za mu ce, saboda sauƙin farashi da zai samu. Yawwa. Amma law kana tusallamu halatan, da za a ce za ku ta abun, za ga cewa samu sauƙin farashi muƙarana da inda kayan take ne zai karɓa, ba zai samu wannan arha ba. Ta na ka sai mu tsaya nan ko muna sauran lokaci ne?
A inda tambaya za
Na'am.
inda tambaya za a yi.
Ta sai mu tsaya nan. Akwai tambaya sai a wa sai a mana mai, ko kuma dama akwai mai din ne ba dura ba ne kawai. Na'am, bismillah, wane ne mai tambayar?
Akwai kasuwar da muke yanzu wadda kamar yanzu mutum ya tura kaya a waya.
Na'am.
Kasuwar da muke yanzu na kamar mutum yana son da kati sai ya tura kan. In aka tabbatar masa akwai zai tura kuɗi sannan sai a turo kati. Shi ba wai akwai ciniki zuwa wani lokaci ne da aka yanka ba.
Na dai kawai suna jiran ka tura kuɗi ya shiga, su kuma su ɗauki littafi zuwa samu ka su zai iya shiga.
Za ka sai kayan?
Da irin ciniki da kuke yanzu a waya.
Eh, a waya.
Eh, mutum da kayan da
Amma dai dama za ka saya ne akan ga sifofin kaya, ga sifofin kaya. Yawwa, saboda kuma kuna gama ciniki za ka tura kuɗin a waya, kana turawa kuma za a turo maka da kaya. Eh, ba da wannan normal ne ai, ba wani abu. Ba wani mushkila a cikin wannan ciniki. Na'am.
Akwai wani tsarin kasuwa haka da muke yi.
Eh.
Za mutum zai ɗauki kuɗi sai ya ba mahauci ya yanka saniya.
Mutum zai ɗauki kuɗi ya ba wa mahauci.
Mahauci. Sai ya ce to sai a yi farashi a fata. Idan misali ya yanka saniyar fata
Farashi a fata. Ok, kai za ka sayi fatu kenan wurin mahauci. Fatun da babu su yanzu. Amma tun da ka san sana'ansa ne zai riƙa tara maka fatun.
Haka.
Aha.
Za ka ba shi kuɗi idan fatun da misali za su yi 30,000 30,000, amma za ku yi farashi akan 20,000 20,000. Wannan zai daidai da wannan bai salam?
Eh. Shi ne a duk kusan wannan ɗin ne. Kai lokacin da ka sayi fatun ai babu fatun.
Babu fata.
Ba fatun a hannunsa.
Babu su.
Kai kuma ka ba da kuɗinka. Amma kai fa'idarka shine ka sayi fatun da arha, rabuwa da kuɗinka da kai ɗin nan za ka samu ta'awibinsa lokacin da fatun suka zo. Domin inda fatun suna nan a gabanka da watakila za ka sai su da tsada fiye da wannan. Shi kansa wannan nau'i ne na bai'us salaf ɗin ko bai'us salam.
Salamu alaikum. Akan magana in fatun ya sha bambam ba.
Na'am?
Kuma fatun girman su ba kala ɗaya ba.
In fatun bai ba?
Girman su ba kala ɗaya ba.
A to ai dama shi bai'us salam za mu karanta sharuɗan ai. Sharaɗin shine dama za a yi komai a sifanta da siffofi. Ta yiwu akwai wani abu wanda kaman fata ai kaga ba za ka iya cewa sai girmansa kaza ba, tun da kai halitta ce haka, ba wani abu ba ne na spare part. A riga an san ko wane ne ga incinsa ko ga mitansa ga wane ne. Saboda haka su dai shi dai fatu dai na dabbobi kawai dama bigaɗin nazari kan an samu wani ɗan wannan bai kai wannan girma ba. Sun riga sun sani da haka suke siya, ba wata matsala. Na'am.
Kamar misali an ba mutum kuɗi ya kawo wasu kaya haka. Bayan
Ka ba wani kuɗi ya kawo kaya?
an gama ciniki da shi akan farashin kayan, misali kowane 10,000. Bayan an ƙulla magana sai kuɗi bai shiga hannunsa ba har kaya ya ƙaru. Sai bayan farashin kaya ya ƙaru sai aka zo aka ba shi kuɗi akan wancan tsohon lissafin da suka yi ba tare da saninsa ba. Sai da ya je siya.
Ta yi wannan ba, yana fahimta. Ya kamata a fahimci menene salam. Salam kam da an gama ƙulla ciniki kuɗi zai shiga hannun mai sayarwa. Kuɗi bai shiga hannunsa ba kam ai duk ya abu ya zama kame kame. Saboda haka ciniki bai tabbata ba. An gama ciniki yanzu an ba shi kuɗi. An kuma dukkan sharuɗa ga irin kayan da ake buƙata. Ga kuma lokacin da za a kawo kayan. Shi yasa lokacin da za a kawo kaya ba maganan uzurin cewa in noma ne ya ce gonansa bata abin nan ba, ko ɓarayi sun sace masa kaya, in kaya ne wanda ba na abin nan ba, duk babu wannan. Ana ba shi kuɗi ya mallaki kuɗin nan har abada. Shi kuma yanzu mai kaya ya mallaki kaya a zimmarsa har abada. An fahimci abin? Yawwa. Na'am.
Akwai sabanin malama da kan sanin sabanin malama.
Akwai menene? Saɓanin maluma akan me?
Sun tsaya.
Na'am.
Salaf ko salaf kan salaf sai akwai sabanin malama.
Ai hadisi ya inganta, hadisi ne ya inganta da shi. Hadisi da Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Kuma dai babu salam sananne ne a wurin abin nan al'ummar musulmi. Ba wani khilafi na halaccin abin. Sai dai wurin ba da sharuɗa ana iya samu dan tsakanin nan da nan, da kuma ta yi wasu su yi ƙoƙarin su ce abin da ya tabbata a hadisi shine maganar harkar hatsi ne. Domin asali dama ana yin salam ɗin.
Kan hatsi ne mutanen Makka ko mutanen Hijaz, Makka da Madina da su Jidda, tunda ba ruwa su ba su da ƙasar noma, to suna samun amfanin gona daga Larabawa masu ruwan sama can, su Lebanon, su Syria, su abin nan Jordan, inda ake musu ruwa. Saboda haka suna kawo musu hatsi, suna kawo musu alkama da wane ne. To ta yi wasu su ce a takaita abin akan wannan, wasu kuma su faɗaɗa. Amma dai asali dai salam babu wani khilafi a kansa. Ka an fahimta, sai dai mutum kuma ɗan tatsine ne, wannan kuma wata matsala ce daban.
Wasu maluma akwai suna haramta Wasu maluma akwai riba, akwai riba.
Na? Kan menene? Suna haramta me? Ba da kaka? To maluma ko ba maluman ƙauye ba? Su ma kansu ai suna buƙatar su je makaranta. Su ma kansu suna buƙata a karantar da su ne, ba maganar abin nan. In dai ba da kaka da wannan sifa ta salam ɗin da muka gaya muku, babu wani abin nan. Amma ba da kakan ya zamanto ya bar waɗannan sharuɗa, to wannan kuma ya zama haramun. Yawwa.
Ka ba da buhu ɗaya a zo ka zo biya a biya ka dubu 2. Aiki ba da.
To ai wannan ba a wannan ba. To in wannan ma ana kiransa ba da kaka, to wannan ba daidai ba ne. Wala ana magana ne na tsaban kuɗi. Ba wai yanzu ka bani buhu ɗaya ne kuma in baka buhu biyu ba. A'a, ba wannan ake nufi ba. Zan sai buhu kaza a wurin ka kai manomi, ga kuɗin yanzu. In lokacin kaka yayi sai ka kawo mini kuɗi na, sai ka kawo mini hatsi na. Hatsin nan daga gonanka yake, da kasuwa za ka je ka saya, ya rage naka. Ka fahimci abin? Yawwa.
Ko zan baka taki buhu ɗaya in ka tashi kwanon shinkafa buhu biyu.
To, in dai zamanto idan jinsi ya bambanta ba damuwa, don yana iya zamantowa kuɗi. Idan an san taki kuɗinsa kaza ne haka, saboda haka yanzu don a matsayin kuɗi kaza, shi yasa dama a maimakon takin ya zamanto ko takin ne a masa kuɗi kan kuɗi ne kaza ka saya.
A nan yadda ake yi
Ta.
Mu a nan yadda ake yi.
Eh. Na'am.
Hatsi da hatsi kawai ake yi.
To ai ba a sayar jin akwai idan ya zama to dole ya zama mislan bi mislin yadan bi yadin. Shi kuma wannan wata matsala ce daban. A shi yasa na ga muku in ba da kakan ya dace da salam ɗin, amma wani nau'i ne na salam ɗin yana iya zamantowa da kuɗin, in ya zamanto da kuɗi ne shikenan. Amma ya zamanto jinsi ne ribawi wanda riba ke iya shiga ciki, to wannan kuma ba zai halatta ba. A sai ku haƙuri sai lokaci ya yi ko? To madalla, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.